Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa, barkanku da warhaka. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku yadda ake installing Python, inda muka ce a bidiyon mu da ya gabata mun ce za mu duƙufa ne cikin Python, inda muka zayyano dalilan da yasa za mu fara daga Python. To don haka a wannan bidiyon, insha Allahu, za mu nuna muku yadda ake sauke Python a cikin kwamfutanka. To za mu dinga yin abubuwa biyu ne insha Allahu a lokaci ɗaya. Idan baka da kwamfuta, za ka iya amfani da Android ɗinka. Matuƙar Android ɗinka ta fara daga version 4.2 ne zuwa sama, za ka iya amfani da Android ɗinka domin yin abin da za mu yi a ciki. Kaga kuwa in baka da kwamfuta, za ka iya bibiyan mu ta waya kenan. To don haka sai ku biyo mu domin mu ga yadda ake sauke Python a cikin kwamfutanka ko kuma wayarka. Na'am. To idan kana nan desktop background ɗinka, farko za ka je ka buɗe browser da kake da ita. Kamar ni ina da Google Chrome, zan buɗe Google Chrome. Ita ce nan da kuke gani. So za ka zo wajen URL ɗin inda za ka yi searching, ko kuma ka zo nan kai tsaye wajen Google, amma ba a nan nake so mu yi ba, so ina so mu je can wajen URL ne. So za ka rubuta Python. In gafarci, kwamfuta na tana slow, ban san me yasa ba. Kai tsaye za ka zo ka sa Python yanda kuke gani, python.org shine wannan. Bayan ka rubuta wannan python.org ɗin, sai ka danna enter. Wannan kai tsaye zai kai ka zuwa Python website. A nan ne za ka ga download, inda za ka yi downloading ɗin Python domin ka sauke shi a kwamfutanka. To kamar yadda kake gani, kana buɗe Python zai kawo ka nan wajen. In ya buɗe ma nan wajen, za ka iya zuwa ka yi ka karanta abubuwan da kake so karanta game da Python. To kai tsaye dai in downloading kake so ka yi, za ka zo nan kan download, sai ka danna kan download. To bayan ka danna, za ka jira shi kaɗan, za ka jira shi ya gama searching kamar yadda kuke gani a nan. To wannan misalan program ne wanda za ka iya gwadawa bayan ka yi installing Python, amma bai zama dole ka yi ka gwada ba. An gafarce ni, network ɗina yana rawa. Yawwa, so bayan ka danna download, zai kawo ka wannan feji inda za ka zaɓa wani irin operating system kake amfani da shi. Ga wayanda suke amfani da Windows, kai tsaye website ɗin Python zai gano cewa wani irin operating system ma kake amfani. Za ka zo kai tsaye ka yi downloading. Da ka danna download, za ku ga ya sauko nan ƙasa ya fara downloading. Za ku ɗan jira shi. In Linux kake amfani da ita, za ka iya danna kan na Linux, nan ma za ka iya downloading. Haka zalika in kana amfani da Mac OS ne, ma'ana su Apple, za ka iya zuwa nan wajen kai tsaye shi ma ka danna domin downloading ɗin application ɗin Python. Ku ɗan gafarce ni, yana yin slow ne sosai. Internet ɗina ne kamar yadda kuke gani nan ta mai disconnecting. No internet. Ɗan gafarce ni. Ban san meye matsalan ba, bari na duba in ga daga ina matsalan take. To kamar yadda kuke gani, network ɗin ya dawo, so zan yi refreshing wannan page ɗin. Bayan na yi refresh, zan danna download Python 3.9. To kamar yadda kuke gani a nan, gashi yana downloading, amma ni na yi downloading ɗin shi. Don haka kai da baka yi ba, za ka bar shi ya gama downloading. Bayan ya gama downloading, za ku gan shi a cikin download folder kenan. To bari na ɗan duba wani abu, bana so ya downloading ne sakamakon ni na yi downloading. Kamar yadda kuke gani, na yi cancel ɗin shi.
Ku za ku bar shi a kwamfutan ku domin ya gama downloading. Bayan kun gama wannan, to kai tsaye ya shigo download folder naku. Za ku je cikin Windows Explorer ɗinku, ku je downloads, sannan za ku ga wannan Python file ɗin a nan. Idan ma ba ku gan shi a nan ba, kai tsaye za ku iya searching ɗin shi ta start button, nan ku rubuta Python. Da ku rubuta Python haka, zai fito muku. Kamar ni za ku ga ina da versions har guda biyu, ina da 3.8, ina da kuma 3.9. To 3.9 ɗin shine latest. To in ya nuna muku haka, to kai tsaye za ku danna akan shi. To bayan kun danna akan shi, abin da zai nuna muku first shine inda za ku installing ɗin shi. Page ɗin da ya nuna ma na farko, a can ƙasa za ku ga wajen da aka rubuta "Add Python to path". Add Python to path. Bari a rubuta mana shi domin ku gani. Za ku ga an rubuta haka, "Add Python path" haka. Za ga wani ɗan box, ɗan akwati haka, so sai ku yi ticking a kan shi. Ku tabbatar da kun yi ticking ɗin nan, akwai muhimmin abu game da ticking ɗin nan. Bayan kun yi add Python to path, sai ku dinga danna next, kuna danna next har sai kun gama installing ɗin shi ya so, ma'ana ya sauka kenan a ciki. Bayan ya sauka shine kai tsaye zaka iya jarraba shi, ma'ana ta file, ta launching ɗin shi kenan in kana so. Idan kuma baka so, zaka fita, sannan ka dawo nan kai searching Python. Bayan ka yi searching ɗin shi 3.9, to zai buɗe ma waje kamar haka, kamar yadda kuke gani. A nan Python ɗinmu ya sauka kenan. Domin gwadawa cewa ya sauka, za mu iya duk wani lissafi a nan, ko kuma za mu iya fara shigar da bayananmu a nan. So domin gwadawa mu tabbatar da ya sauku, za mu iya sa 2 plus 2 plus 5, sai mu danna enter. Kun ga answer mu ya ba mu 7 kenan. To Python interpreter ya ba mu ansan cewa 7 shine, idan ka haɗa biyu da biyar zai baka bakwai kenan. Na Python ɗinmu a shirye yake. Haka zalika za mu iya gwadawa maybe shigar da suna, misali suna mu bashi, misali ni sunana Yazid Ahmed. Zan iya nuna wannan sunan a cikin wannan ɗina console. Nan wajen shi ake kira da console. To bayan mun danna mun ce suna equals to Yazid Ahmed, to in kun lura ga na sa wani abu, print suna. Print wani function ne a Python wanda yake nuna in kana so ka yi print, ma'ana ka bayyana abin da kake so ya bayyana, zaka rubuta print sannan ka rubuta sunan wannan abun. Bayan ka rubuta sunan wannan abun, kai tsaye zai bayyana. Kamar yadda kuke gani a wannan, shi ake kira Python variables. Suna Python variable ne. Menene variable? Za mu zo mu yi shi a bidiyon mu na gaba insha Allah, mun mu san menene Python variables. Nan muna ɗan gwadawa ne mu ga meye muke so, mu ga Python ɗinmu ya shiga, mun sauke shi daidai. Da ka danna enter a nan wajen, zai nuna maka Yazid Ahmed. An gafarce ni, yana mun slow ne, ban san me yasa ba. Okay. To yauwa, kamar yadda kuke gani, Yazid Ahmed, amma bai nuna min su. Domin ganin me yasa bai nuna suna ba, sai ku tare mu a bidiyon mu na gaba. Da wannan ne insha Allah za mu kawo ƙarshen bidiyon nan. In kai sabo ne zuwa channel ɗinmu mai albarka, za ku iya dan Allah ku danna mana subscribe button, sannan ku danna mana alamun ƙararrawa. Don ka kasance tare da mu a Cyber Exploit Hausa, kai liking bidiyon nan, nan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka da abokananka domin su ma su amfana. Idan kana tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun yi wani kuskure da kaga ya kamata ka sanar da mu, za ka iya barin shi a can comment section, ko kuma ku tuntuɓe mu a social links ɗinmu, za mu bar su a cikin description. Da wannan ne za mu ce assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala